Wai yaya ne abincin ne ba a kawo ba har yanzu?
Wallahi Hajiya, na gama abincin nan tun ɗazu.
To ina yake?
Wallahi ɗazu na gama abincin da kika ce na ajiye shi a falo. Na zo na ajiye a falo na idda Sulbuna sun ɗauka ta kai wa mahaifiyarta. To da yake da saura na je na zubo sauran na ajiye, kan na je na dawo na idda sabbi ta bayan ƙofar kicin ta je ta ƙara ɗauka. Dama fito wanda na yi yanzu niyyata na haura na same ki in ce miki to yanzu a ina ya kamata na kai miki abincin na ajiye maki.
To ai kin san mijinki ya dawo kuwa?
A'a.
Shigo mijinki. To ki haɗa nashi ki je ki kai mishi. Kina ji ko?
Eh.
Ki dinga ƙoƙari kina kai masa. Duk abin da kika ga ya kamata ki dinga yi masa, kin gane? Saboda zai dinga jin wannan kirkin naki, zai dinga ganin ladabinki da biyayya da kike yi, zai ji daɗi shi ma. Kin ga ki dinga shiga cikin zuciyarsa. Kina ji ko? Kar ki damu da duk wa'insu abubuwa yanzu da kike gani. Ki yi haƙuri. Za ki cimma burinki, kin ji? Ki haɗa shayinsa yanzu ki je ki kai mishi. Kin gane ko?
To shi kenan.
Ni kuma in kin gama sai ki ɗauki na ki kai min sama.
To shi kenan, ba matsala.
Ba damuwa.
Shi kenan.
Amma gaskiya Lubna sai ta gane kuranta. Da ita da uwan nan tata, wannan rashin kunyar da suke mana a cikin gidan nan ya isa. Za su gane kuransu.
A dai yi haƙuri.
Ai ba wani zancen haƙuri tukunna. Sai na gani tukunna, sai na ga na Allah miki albarka, ki kai min sama bari in je nan abin nan.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini,
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Ga shayi na kawo maka.
Bashi.
eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Sanin kanki ne. Ita alaƙa gina ta ne.
Haka ne.
Babu sanayya tsakanina da ke a baya. Yau da gobe ta sanya muke ji cewa kamar za mu iya ci gaba da rayuwa cikin aminci. Kin yi min wasu kalmomi masu ratsa zuciya wanda nake ji a raina cewa za su iya yin tasiri, kuma nake hango cewa za mu iya zama da ke lafiya cikin kwanciyar hankali. Amma sai ga shi ba a je ko ina ba, kin ɓullo da wani sabon al'amari.
Me kuma ya faru?
Ca nake kafin aurena da ke kin ajiye aiki? Maganar da kuka yi da Hajiya akan aikinki.
Ba na ce zan koma aiki don na ɓata maka rai ba ne. Na yi magana da Hajiya akan ina son na koma aiki, akan ina ganin haka zai taimaka mana da ni da kai, har ma cikin gidan baki ɗaya. Saboda na ga har yanzu baka samu aiki ba. Nake ganin idan har na koma aiki tun da dama ba wai resigning na yi ba, na ɗauki leave ne for some while kafin na koma. So nake ganin yanzu muna da buƙatan haka. Ya dace akan na koma bakin aiki saboda zai taimaka mana. Shi ya sa kawai.
Wato kenan kin yi tarayya da mutanen da suke yarfa min maganar rashin aikin yi ko?
Haba dai mijina, ta ya zan yi haka? Wallahi ko ɗaya a'a.
To ni a tsarina matata ba za ta yi aiki ba. Ba zan jure ba. Na fita kin fita. A'a. In dai da gaske kin shirya zaman aure a gidana, ba kuma kya so matsalar ta faru a baya ta sake faruwa da ke, to ki zaman ki a gida. Ban yadda ba. Kawai in na bar ki kin je gurin aiki sai dai idan za ki je ki kai musu takardar ta resign. Amma magana ki je ki cigaba da aiki, gaskiya ni Jabir ban yadda ba. Period.
Shi kenan. Zan yi umarni da maganarka. Da haka zai sa ka farin ciki. Zan yi resigning insha Allah.
Haka shine abin da na fi buƙata gaskiya.
Zuwa goben Allah ya kai mu, sai na je na kai musu takardar resigning ko kuma dai in ce mu kai musu. Zan iya zuba maka shayin ko kuma kana buƙatar wani abu daban?
Idan akwai abin da ya fi shayin shi ma ina da buƙatarsa.
To shi kenan. Bari in dawo.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini.
Assalamu alaikum, ta leƙo ta koma. Hajiya.
Wace ce kuma ta leƙo ta koma?
Ana hutawa. Hajiya. Ashe kuma Zara ba aiki.
A ina kika jo ita kuma ba aikin? Na ce sai aka gaya miki haka?
Ai Hajiya, ke ma kin san maganan duniya baya ɓoyuwa. An haɗa auren Jabir da Zara, ta je ta ɗan roro ta kawo ta bashi, kuma ashe babu aikin.
To tsaya in gaya miki. Kin san dai Jabir namiji ne, ko baki san da wannan ba? Kuma ɗan boko ne, kuma ya yi karatun boko, digirgiri ne ma da shi, digirgirgirgir ne ma a kansa. Ke kin san da wannan?
Haka ne.
Kin san ku ba yadda za a yi mutumin da ya karanta boko, ya har ya ci biro, ki ce ba zai samu abin yi ba. Bai dogara da wani aikin Zara ba. Kuma yanzu ɗin lokacin da ya auren ya auri Zaran, Zaran ce take kawo abinci suke ci a gidan? Ko dai da yake kin saba ki zo ki ciwo mutane mutunci, ki rashin kunya ke da kike so ki kama hanya ki fice, kina wasa kina dariya kina gaya mutane magana, abin da kike so kenan ko?
A'a. To da dai ba ci shi take ce ba, yanzu da ba ta da aikin, ai shi ma ba shi da shi ko?
To ba ya da shi din. Da can yana da aikin ne?
Allah ya ba da haƙuri.
Na ce da can yana da aikin.
Ba fa ni na karzo mu bara taya.
A ratayar ma ba a baki ba.
Allah ya baki haƙuri Hajiya.
Na ce ratayar ma ba a baki ba.
Allah.
To tsaya ki ji. Kin kusan gama zaman ki a cikin gidan nan. Za ki bar gidan nan. Za ku tashi. Tunda abin naki iskanci ne.
Gidan nan?
Eh.
Haba Hajiya.
Gidan
Ai in kin ga na bar gidan nan sai an kasa an kasa an bani rabona da 'ya'yana.
Allah.
Tukunna sai
Au, kuna da gadon gidan?
Me ya hana?
To.
Me ya hana?
To shi ke.
Ai sai an kasa aka miƙa mu.
Yanzu Jabir din shi ya aure ki?
Oh.
Da ya gina gidan? Ko kuma ya gaya miki cewa mijinki ya da kuɗinsa aka haɗa aka gina gidan?
Amma yana da gado shi ma, kuma dole ne idan aka kasa aka bashi mu ma mu kwashi rabon mu, sai in ce Allah kaddara saduwar mu.
Allah. Wallahi kin ci kai.
Amma tabbas dama daram daƙam a wannan gidan, wannan falon kuma yanzu na fara zama a kai in har da kafana in zauna.
Au, yanzu kika fara ko?
Yanzu na fara.
To shikenan, bari yaran za su zo ai.
Daga faɗan gaskiya, gaskiya fa na gaya miki fa ba laifi ba ne.
Za ki ga faɗar gaskiya.
Allah ya baki haƙuri.
Je ki, naji. Naji.
Allah baki haƙuri, ba dai ni na karzo.
Na ce miki dai naji.
Aka bani. Oh, ikon Allah kuma. Bari in yi nan.
Kin ga wannan matar? Bai kama da cila kowa? To abin da ya sa na kira ku. Ba wata matsala ba ce, babban matsala ce dai ta cikin gidan nan da take damuna akan maganar Hajiya Anti. Kuna ji ko? Gaskiya Hajiya Anti ta dame ni, ta shiga man hanci da ƙudindina fiye da yadda ake zato. Yanzu ta samu dama in ba baƙaƙen maganganu da maganganun da ta ga dama take gaya min ba. To wallahi idan ba a yi hankali ba aka tattara aka san aka sallame su. Aka raba abin da aka raba aka ba su hakkinsu suka kama hanya suka bar gidan nan ba. To wallahi kafin hawan jini ya kama ni tukunna sai na naɗa mata ɗan banzan ƙwan duka don sai an kai ta asibiti. Saboda tana min abin da bana so. Kaji ɗaya kenan. Wallahi in ba haka ba gaskiya rai zai yi mummunan ɓaci, za a yi abin kunya a unguwan nan.
Hajiya, ba ma za a kai ga haka ba insha Allah. Dama akwai abin da nake jira ɗan ƙalilan ne insha Allahu. In komai ya kammala za a zo a sallami kowa ma a huta insha Allahu.
Ya dai fuka.
To Hajiya, magana ta gaskiya ma dai ba su da gado. Saboda mahaifinsu ma ya riga mahaifinmu rasuwa.
Ƙwarai kuwa ya riga mana.
Kaga idan gado ne ma shi mahaifinmu shi ne zai ci gadon su. Kuma da a ce ma abin ya juya ne a ce shi ne ya riga shi rasuwa, to ai ba za ma a waiwaye su ba saboda 'ya'yanta mata ne. Yana kuma da 'ya'ya, mahaifinmu yana da 'ya'ya, balantana a ce irin a ce za a ba su gadon wani abu. Shari'a ba ta ba da wannan damar ba.
Haka ne.
Kawai abin da ya sa ma tun ba idan kuna ma maganar gado nake shiru, saboda na sani tun mahaifinmu na da rai kowa ya sani ya jaddada zumunci.
Kuma ya bar sun ci gaba da rayuwa a cikin gidan nan. Shi yasa ba na so a ce za a taso da wani abu nake nunawa kamar akwai gado ɗin, don su zauna a gidan su ma samu aminci tunda ba su da wani gurin. Daga nan da 'ya'yanta suka yi aure gabaki ɗaya shikenan ai barin gidan za su yi.
To tun da kwa ba su da gado, dole ku a san yadda za a yi aje a ta nemi haya su je su kama. Kwa dinga biya musu kuɗin haya. Ai shi ma duk a zumuncin yake.
Hajiya, ba ni da iko ne ni gaskiya. Ba don haka ba da sai a je a yi. Ina ga gidan nan yana da girma, a bar su kawai su ci gaba da zaman su a nan zuwa
Ba za su zauna a nan gidan ba. Saboda ba ka da abin da za ka iya cewa a biya musu haya, saboda ka a ce ka biya musu haya ba ka da kuɗi, ba ka aikin fari, ba ka na baki. Mungo Park. Sarkin boko. Ko? Shi ne ya sa. To za su tashi ku su bar gidan nan. Dan ba zan iya ba.
In Allah da ma haka ba zai faru ba, ba abin da zai same ki Hajiya, insha Allah. Am shi ɗin ma Hajiya in ban da abinsa ko kasuwan ne da ko dako ne sai ya je yi.
Lallai. Wato saboda tsabar rashin zumunci shi ne kake ce masa ya ɗan uwanka ya dako, saboda kai Allah ya hore kai dakon kai ka samu?
Hajiya, to mutum nawa ne kamar sa suke dakon? Eh, a je a ɗora masa dila atamfa ko mita irin ƙatuwar shaddan nan ya ɗauka. Nawa ne ga su nan masu digiri ɗin ma ake kashe shi da dila suna ɗauka.
Eh, yana da ƙarfin da zai ɗauki dila? An gaya maka shi karatunsa na dako ne? Zai ka gaya masa baƙar magana? Ai da rashin zumunci ne. Yanzu kai da kana da zumunci ma ɗan uwanka yana zaune ba shi da abin yi. Ba za ka ɗan samu shago ka kama mishi ka ɗauko wani kayan jari ka bashi ba shi ma ya riƙe kanshi. Amma yanzu kana buɗe baki kana ta wani ya dako?
Dakon ma fa nema ake a kasuwar.
Kaga.
Na.
Idan baka yi min shiru ba ko ranka zai ɓaci. Kana ji?
Shikenan.
In kana so mu shaida juna to ka haƙura. Kai min shiru, ka tsoke bakinka.
To shikenan, ayi haƙuri.
Yawwa.
Allah ya rufa asiri.
Haɗuwar jini. Haɗuwar jini. Haɗuwar jini.
Lafiya Ba gajiya.
Na gajiya. Na je sama dama na duba. Na ga bakin na ce to bari na zo nan ƙasa in duba an ga.
Wallahi na so ɗan falo ne ɗan miƙe ƴan ƙafafuwan nan, kin san ciwo suke yi. Likita kuma ya ce in dinga ɗan mimmiƙe su.
To Allah ya ƙaro afuwa, Allah ya sauke.
Ah, ya baki tafi aiki ba? Ai baki makara ba kuwa?
Ai, da sarki Hajiya, ai na yi riga na yi resigning.
Resigning?
Wallahi.
Saboda me? Me ya faru?
Eh, da yake mun fara samun daidaituwa da shi. Kuma na ga baya son aikin. To kawai sai muka yanke shawara akan kawai a yi resigning.
Ya hana ki aikin ko? Na ce ya hana ki. To ba zai yiwu ba. Kin bar aikin baki bar shi ba sai yanzu lokacin da ya kamata kun samu fahimtar juna, ya kamata a ce yanzu kina aikin ki cikin jin daɗi da walwala, shine zaki ce kin yi resigning kin bar aiki? Da aikin ki aka same ki, don haka ba wanda zai hana ki ki aikin ki a gidan nan. Shi kansa ai yana jin daɗin aikin. Ai aikin ya rufa masa asiri sosai ma ba kaɗan ba. Ki je ki taso shi ki ce min yana bacci ko?
A'a. Ya ɗan shingiɗa.
Ya ɗan kishingiɗa. To ki je ki taso shi ki ce mishi ina son ganin shi. Ki tashi mai ki je ki kira min shi.
Ai Hajiya ɗan yana ɗan hutawa ne.
Au, ba za ki ji magana ta ba? Na ce ki tashi ki je ki kira shi ki ce ma wani ya kishingiɗa. Dala je ki kira min shi.
Na tado shi
Eh, tado shi.
To, bari in tado.
Tsoronsa kike yi sai ka ce wa abin nan ko? Me zai miki to?
In tado shi.
A'a.
To.
Sai ka ce zai hana zai abin nan? Shege tsoro ka ba farar kura.
Shukura.
Na'am.
Wai ina hulata take ne? Kai gabaki ɗaya hulunan ma na neme su na rasa. Wacce zan yi amfani da ita ma nake so in saka. Na zo na ganta abu da na bakin ƙofar banɗaki.
To ni yanzu banda abinka me haɗin na da hulunanka? Eh? Me zan yi da hulunanka da za ka zo kana tambaya na ina hulunanka? Eh?
Shukura, idan ban tambaye ki huluna ba wa zan tambaya? Ai ke kamata in tambaya ai.
Ka ga malam, da wa ke adana maka kayanka ne?
Ni ne.
To me yasa yanzu kake tambaya na kayanka? Ba za ka iya adana kayanka ba ne? Gele ba fa gele ka zo tambaya na. Ni ban da kayana ba inda na san kayanka suke. Kayana kaɗai na san inda suke.
Amma dai ai aikin ki ne ko? Eh, a ƙa'ida duk abin da zan yi amfani da shi already in zo in same shi kawai kin riga kin gama kawai ki ce min gashi nan.
Ka san me? Ko maza kuna ban mamaki ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu. Kan ku yi aure ku kuke adana kayanku. Da kun yi aure kuma shi kenan abu ma yana gabanku wai neman shi kuke yi. Shi kenan ne an kawo ni gidan nan don kawai na zo na rinƙa kula da kayanka ne? Eh? Ni fa da kayana kawai na sani ba abin da ya yi haɗina da kayanka ka daina tambaya ta wai wani ina hulanka.
Wai ke Shukura, duk ta inda aka bullo miki ba daɗi? Eh, wai yaya ne? Wai menene haka ne? Haka za mu yi ta zama kenan ne? In an bullo miki ta nan ki bullo ta nan, an bullo miki ta nan ki bullo ta nan, a haka za mu zauna kenan?
Kana tambaya na akan abin da ban sani ba, kayanka kake tambaya na, hulanka ina sa hula ne? Eh?
To ba dole in tambaye ki ba, ba ke ce a ɗakin ba, in ban tambaye ki ba wa zan tambaya?
Ka ga malam, ban san inda hulanka yake ba, ba sa hula nike a kaina ba ballantana ka zo ka takura min kana tambaya ta ina hulanka. Ni yanzu idan ban ga mayafina ba ko rigana zan zo in tambaye ka ne?
Ok, to shikenan haka zan fita kenan ba hula ko?
Wannan kuma kai ka sani, ban san maka ba duk abin da kake so ka je kai. Ni bacci ma zan yi.
Shikenan, ba komai.
Ni ban da abin takaici da haushi wai shi kenan hula ma sai an zo an tambaye ni a gidan nan ina hula yake sa hula nike ne da zaka zo ka tambaye ni ina hulanka.
Jabir, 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 dan Allah, dan darajar Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tsaya ka saurare ni.
Kin ci darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gaya ma abin da zaki gaya ma. In fita.
Jabir, ka ki ka bani amsa.
Wace iri? Zara, maganar nan fa ta riga ta ƙare. Ba ni da wani abu da zan iya yi. Aiki ne ba na ra'ayi kin san ba na so. Amma kin je kin haɗa ni da mahaifiyata. Kin je babban bango to ya zan miki kuma? Me kuma kike so na ce da ke? Kin san ba zan iya hana ki ba. Tunda ta riga ta baki dama. Ko?
Amma ai ka san ko me zan yi sai da izinin ka ko?
Ya aka yanzu wannan ɗin kika yi ba da izini na ba? Ai ta baki izini ba ni ba. Inda kin so abin ya zamanto izinin na yake nema ai da ba za ki sanar da ita komai ba. Sai ki bari mu yi ni da ke. Kin ji kin yi kuma me kike so yanzu ni kuma ne miki? Ba shi kenan ba. Ki kika rusa komai da kanki ni ba ni da wani abu da zan iya miki yanzu. Ki je
Wallahi ni ma ba haka na so ba, kai ma ka sani wallahi.
Kina son aikin nan saboda kina samun kuɗi. Ban sani ba ko ba albashi kina iya samun kuɗi. Dole ki so ki je aiki.
Taya? Subhanallahi, taya?
Na sani.
Jabir, dakata. Wai, ko kai ma zargi na kake?
Me yasa kika maƙale wa aikin nan? Dole sai kin je. Eh? Me yasa kika maƙale? Ke kika fi ni sanin dalilin ki da yasa kike son lalle sai kin je gurin aikin nan. Ba za ki zauna a gida ba. Sai kin fita, sai kin je gurin aiki saboda za ki samu. Ni ba ni da shi. Ba zan iya baki ba. Kin sani, iyayenki sun sani ba yaudarar ki aka yi ba. Lokacin da aka nemi aure a haɗa da ni da ke kowa ya san wane ne. Wannan abin nake gudu kar ni a zuwa riƙa ci min mutunci a neman tonon asiri. So da bani da shi. Shikenan. All the best. Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mijin da kake aure ma, shi ma ya gagara fahimtan ka? Allah ka mana jagora.
Zara,
Na'am.
A wajen aiki za ki je ba ne? Dan na ji an ce kin koma wajen aiki.
Wajen aiki zan je.
To me zai hana in rage miki hanya tunda kasuwa zan je?
A'a, na gode ka bar shi. Da na fita zan samu a daidaita.
To shikenan.
Na bakka lafiya.
Sannan.
Ke, Shukura. Ina za ki je?
Hajiya, kicin zan shiga in ɗauko abinci na. Na je ina jin yunwa kuma ba a kawo mun ba cikin ɗakin, shine na ce bari in fito in ɗauka.
Wa ya dafa miki abincin da za ki je ki ci a kicin ɗin? Wa kika ajiye bawanki da zai dafa abinci? Ki gama baccinki, ki gama shegantakarki, ki taho ki zo kicin za ki ci abinci, to ba a ajiye ba. Baiwar ba ta dafa ba. Kin ji ko?
Hajiya, Hajiya, ni ba zai yiwu ba in zo cikin gidan nan ina dafawa ƙattun nan abinci manya-manya da su a ce wai ni ce zan musu girki ina ƴar ƙarama. Ni wallahi ba zan iya ba.
Su waye ƙattun?
Ha, ga wani nan ba shi da aikin yi, wai shi sai karatu.
Wan mijinki ne fa.
Sana'a ba shi da.
Shi ma ashe mijin naki ma shi ma ƙaton ne ko? Ko kuma ni ce ƙatuwar? Da ba za a dafa abin da za mu zauna mu dinga miki girki kina ci, ba za a kuma dafa abinci saboda mu ba.
Hajiya, mu kin ga a gidanmu mamanmu ‘ya'ya mata biyu ta haifa. Ke kuma maza ne, ga su manya-manya. To ni ya za a yi in zo ina musu girki? Hajiya, shawara zan baki fa in kin yadda. Kawai abin da za a ɗauko mai aiki ta zo tana girki, amma ni wallahi ba zan iya girki a gidan nan ma in gaya miki gaskiya.
Ai kin san gidanku da mai girki ko?
Kawai ba zan iya ba.
Na ce gidanku da mai girki. Me amfanin aurenkin da aka yi aka kawo? Ba an auro ki ba ne don ku dinga yin abincin kuna wa mazajen ku abinci suna ci? Eh? Me amfanin ki da ba za ki yi wa mijinki girki ya ci ba?
To ai mu mata ne kuma Zara tana yi mana a gida. Kuma ba mu ci da yawa ba, mu kaɗan kaɗan mun ci, amma nan gidan a ba wa zai ma iya girkin nan gidan? Ca, ni ko a gidanmu ba na girki dan ban iya ba.
Eh, dama ai baki iya ba, ina ko za ki iya saboda wannan fitsarar taki da baki tsaya kika koya ba, ai ba za ki iya ba. Ko ba haka ba ne? Ita ma maman naki da ta ƙyale ki bata koya miki ba, ko kuma ta koya miki kin ki ji. Saboda ƴar uwarki dai mutuniyar kirki ce ita, mutuniyar arziki. Tana biyayya sau da ƙafa, amma ke kin fitsare ƙafafuwanki. Sai rashin kunya. Ko?
Ai ba komai, zan kira Haris ɗin duk inda yake, wallahi sai ya kawo min abinci. Ni za a bari da yunwa?
Ya kawo miki, ya ɗauko miki kanti guda na abincin ya kawo ya dire miki a gida. Mara kunya. Tsararriya. Lalle Haris ka ɗauko ruwan dafa kanka, ko kuma ce na ɗauko maka ruwan dafa kanka kai ma. Wannan yarinyar sai ta masa tatatas. Wallahi. Dan na tabbata aka kai ta gurin cin abincin nan ba za ta ci abincin 1000 2000 ba, sai ta ci na 5,000 ko 10.
A kai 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 a Alhaji. Ya na ga kana ta cuku-cuku da babur kana ƙoƙarin dora shi akai, ba fa mutum ba ne.
Garzali, atisaye nake yi yanda zan samu in naje na yi budu-budu da makanike na sai na masa duka yau.
Wannan babur din jiya fa ka karɓo shi daga gurin bakanike.
To ba shi ne nake gaya maka ba, jiya jiya na karɓo mashin ɗin da gurin gyara bai kawo ni gida ba, kuma yanzu gashi ya gaza kai ni kasuwa. Shi yasa nake so yanzu ka taya ni mu naɗa gammo in ɗauki mashin ɗin nan ka in mayar masa da shi, ina dire shi shi kuma ma dukan tsiya.
Ai duk laifinka ne ai.
Ta yaya zai zama laifina?
Saboda makanike ka baya amfani da kayan gyaran mashin na Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited.
Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited sun tanadi kayan gyaran mashin mafiya inganci, kaca, sprocket, blow inji da dukkanin kayan mashin sababbi kuma original. Don ƙarin bayani a neme mu a babban ofishinmu da ke kasuwar Ƙofar Ruwa, shagon Umar Awal Ali mai lamba 278 ko kuwa lamba 279 Ibo Line, ko shagon Alhaji Nazifi Idris, ko a lambobin waya 09031933050 ko kuma 08060383988. Martaba Motorcycle Spare Part Nigeria Limited, sayan nagari mai da kuɗi gida. Jallo, waya na ganka haka, wai me ke faruwa ne? A har tambaya ta ma kake yi? Ka duba ka ga yadda ka bar ni mujigu mujigu, wujiga wujiga da ni. Fi sabillahi ina dan uwanka, kai bi ba ka sharshar da kai. Kaga magana ta gaskiya laifin ka ne. Ba yanda ban yi da kai ba, ka rungumi sana'ar mu ta gado. Kaga da Allah kar ka gaya mun ba sukari. Kai kana so ka ce da ni kai noman kake yi? Kwarai kuwa, domin a wannan zamanin babu abin da ifi dacewa da ɗan Najeriya sama da harkar noma.
Domin noman yanzu ba irin na baya ba ne, ya canja salo. Shakka babu, kamfanin MJD Global Concept Limited ya tanadar wa manoma injinan aikin gona tun daga noma har zubawa a buhu. Muna da injinan haro manya da ƙanana daidai aljihu ba sai kun duka ba. Kuma akwai injin yin shuka, tarakta manya da ƙanana, injinan saka taki da na ban ruwa. Muna da thresher don cire muku shinkafa, alkama, gero, gyaɗa, masara da dawa. Kai abin dai sai kun zo kamfanin MJD Global Concept Limited. Bugu da ƙari, kamfanin na bayar da horo ga manoma domin samun sabbin dabarun noma na zamani a sauƙaƙe. Muna da rassa a Kano, Katsina, Kaduna, Jigawa, Sokoto, Zamfara, Kebbi, Abuja, Arewaci da Kudancin Najeriya. Za ku iya tuntuɓar mu a lamba 199 Hakimi Street a jihar Jigawa, ko a lamba 42 Zaria Road Na'ibawa Kwatas daura da gidan Fet a jihar Kano, ko a lamba 4 Waterboard Road Dutsen Ma a jihar Katsina, ko kai tsaye ku tuntuɓi lambobin wayar mu 07067158845, 08031512611. MJD Global Concept Limited. Assalamu alaikum. Mai magana Alhaji Jallo. Kaga ɗan uwa, a koma gona kawai don noma shine tushen arziki.
Hello Haris. Dan Allah malam, ban kira ka danna maka zancen soyayya ba. Wani kalmar soyayya zan gaya maka bayan an binne da yunwa a cikin gidan nan? Eh? Kaga babu wanda ya dafa abinci a cikin gidan nan. Ni kuma yunwa nake ji. Ka san bana iya juruwa fa in ina jin yunwa fa. Yanzu kawai duk abin da kake yi ka bar shi, ka siyo abinci ka kawo min. A'a. To me kake so in gaya maka, Haris? Na ce maka yunwa nake ji. Bana kuma iya jurin yunwa, kowa ya san da wannan lamarin, amma aka ƙi girki a wurin nan. Ka san ma yanda muka yi da Hajiya kuwa? Ba zan baka labari ba, sai ka dawo zan baka labari. Ka ga za ka kawo min abincin koko ka same ni a gidanmu. Don ni wallahi in ba a ban abinci ba gidanmu zan je, babata tana can, na san yanzu ta girka. Sai in ci, in ya so in za ka je ka same ni a can to, kuma ba za ka iya ba ma ka bar ni a can. Ka ga malam, sai an jima ka kawo abincin. Anya Haris ɗin nan kuwa zai kawo min wani abincin? Tun yanzu ya zan yi. Hello? Anty Zara? Eh, kina ina ne? Wallahi kin ga yunwa zai kashe ni, Anty Zara. Ke kin san ba na iya juruwa in ban ci abinci ba. Wallahi yunwa nake ji, kin ga Anty Zara, wallahi zan iya faɗuwa don wani jiri nake gani. Don Allah ki taimaka ki kawo min abincin nan, in kuma ba haka ba wallahi za ki iya samun gawata a nan wurin, ina gaya miki fa. Kuma wallahi in na mutu ku kuka kashe ni saboda yunwa ce nake ji, na kuma gaya miki ko? To shikenan, sai kin zo, ina jiran ki. Shikenan.
Haɗuwar jini, eh, eh, eh.
Alaikum salam.
Ba Jabir. Ya ga baki ɗaya ka fito kaya kai ɗaiɗai da su ka watsa su kan katifa, kuma a gaban ka ɗazu na gama gyara.
Ban gane ba. Ni da kayana? Ba zan aje su inda na ga dama ba, ɗaki na ne fa. In kin gyara fa, kin gani haka na saba. In fito da su in zaɓi abin da nake so.
Kai Jabir, kai.
Wai me haka ne ne?
Ban kafin gama gyaran kaya yanzu me kake buƙata, me kake so ka ɗauka?
Ga kaya a yamutse gaba ɗayansu babu guga, guga nake so. Ya zan iya saka waɗannan?
Ba matsala. Dubo min na kusa da kai. Kamar yaƙi. Jabir, Jabir.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Ina zaman motsawa ba. A'a. Ba ki tafi aikin ba ne? Ta nake kin tafi ai.
Wallahi ban kai ga tafiya ba. Da yake sauri-sauri nake yi, ina son na yi sauri na tafi ofis da yake na makara. Wallahi na yi niyyar har abincin rana ma a ce na dafa shi kafin na tafi, amma wallahi abin ba zai. Ga sha guga kuma ya sani ya ce na masa guga.
Sabir ɗin?
Wallahi.
Kaya kuma? To shi kika guga shi kika tafi gurin aiki. Kin ga, ki bari kawai ni yanzu idan na gama abin da nake yi, zan ɗan ɗora ɗan ruwan shayi na da zan sha. Kar ki damu. Yanzu she dai kar ki ce na haɗa ki da mijinki da wala kuma sai ki kama hanya ki tafi ki kar ki makara. Ki je ki samu riga ɗaya kawai ki ɗan goge masa maza sai ki tafi ki. Kin ji ko?
To shikenan ba.
Kar ki damu. Eh, ba wani abu.
Ko kuma dai na ansa ma permission na in na je ofis ɗin na dawo sai na zo na ɗora abu.
Bai yi zafi haka sai ka ce dole. Ai ba wani abu. Ɗan ruwan shayin da zan ɗora abina ne in ma zan dan dafa abinci na zan dafa, kar ki damu.
To shi.
Kin ji, kar ki damu, zan ɗan ɗora ɗan abin da zan ci, ai ba wani abu ba ne ba. Yawwa. Au, ina ashana take?
Ok, yana nan wajen ajiye, yana nan, ki duba drawer ta uku.
To.
Tana nan na ajiye shi.
To shikenan.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Da ba zan tada shi ba. Amma in tada shi, na tada shi yanzu kuma da ya tashi zai zama wani damuwa daban. Da ya ajiye mishi kayan shi. Na san ya tashi zai gani. In na ce na jira shi har sai ya tashi daga bacci, zan makara zuwa wajen aiki. Hajiya ta riga ta san inda zan tafi ai ko? Ba sai na jira shi ya tashi ba, na san idan ya farka za ta gaya masa. Ba damuwa gaskiya. Ki bar shi ya baccin shi, ki kuma ƙyale shi, wallahi na ƙyale shi. Fine. Mijina kenan. Allah ya kare min kai, ya tsare min kai da tsarewarsa. Yanda kake wannan baccin cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Allah ya sa kai mafarki na. Ina son ka san Allah ya jarabce ni yanzu da son ka. Allah ya kare min kai. Sai na dawo. Na'am? Ok. Ashe ba tashi yayi ba, sai na ji kamar muryarsa wallahi. Duk da haka dai sai na dawo. Na barka lafiya. Bari in yi maza in je in ɗau hijabi na na saka na tafi ofis.
Haɗuwar jini, eh, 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 haɗuwar jini, haɗuwar jini, eh, eh, haɗuwar jini, haɗuwar
Wai me ke damun yaran nan ne? Ku ba ku san designer ba? Ku kwata-kwata ba ku iya haɗa macin ba? Kina kallon jeans a jikina blue kuma kawai ki je ki tashi ki je kawai ki je ki gogo mutane wannan. Me yanzu me zan yi da wannan riga yanzu?
Haris, wallahi ni na gaji. Na gaji da wannan sammakon da kake yi. Kullum kai baka da aiki sai sammakon kasuwa. Kana ganin sammakon da kake yi shi zai kawo maka kwastoman ne?
Kasuwa ce fa.
Kasuwa fa kawai.
Shukura, kasuwa ai ko ta wuci kawai. Domin idan ba din kasuwar ba, da ba a ɗauko ki an bani ba.
Haris, me kake nufi? Kana nufin don kuɗinka yasa aka ɗauke ni aka baka? Eh? Me kuɗin naka ma guda nawa ne? Abin da bai taka kara ya karya ba, Haris. Akwai fa masu arziki in ana maganan arziki fa. Kai naka wasa ne. Shine yanzu za a yi min wannan magana?
To amma dai kin san dai ba za a ɗauko ki haka kawai a kawo min ki kawai gidan nan ba. Kin ga ko kasuwa ta wuci kawai kenan ko?
Ni dai a wurina kawai ce.
A wajen kowa ma, ai kasuwa ba kawai ba ce. To idan dai haka ne, to ko ni ma ina da ƙorafi a kanki.
Ni ɗin? Ni har ina wani abin da za a yi ƙorafi a kaina ne?
Ƙwarai da gaske, kina da shi sosai ma kuwa. Domin irin abubuwan nan na mata da ake magana, irin mazaje su dinga magana a kan matansu, irin ɗawainiyar da suke da su da ƙoƙarin da suke da su da aikace-aikace na cikin gida, ke ba kya yin wannan, ba ki san wannan ba kwata-kwata. Yanzu duba ma da ‘yar uwarki, ki ga irin ƙoƙarin da ‘yar uwarki take yi a cikin gidan nan. Ita ce nan, ita ce nan, aiki take yi a gidan nan, kazar-kazar ɗin da take ta shiga ta fita.
Haris, na gaya maka, idan kana magana ka daina danganta ni da ‘yar uwata. Ita daban, ni daban. Kuma ni ban zo nan gidan don in rinƙa wannan wahalhalun ba, ba zan iya ba, kai ma ka sani, don shi haka ka daina wai magana wai wani ni ‘yar uwata kaza kaza. In ba kana son ranka ya ɓace ba. A ni ba ma wannan ba. Na ga Biz Glasses sun fito da wani sabon leshi, kuma leshin ya haɗu. Yanzu ya za a yi?
In dai waɗannan ne sai kin gaji ma da lesuka. Yanzu saurin ma da nake kenan yi ƙoƙarin fita kasuwa saboda kayan da aka kawo. Shi yasa nake ƙoƙarin fita in tafi.
Yanzu ka san me za a yi? Bari in ɗan kintsa in ɗan yi abubuwan da zan yi sai in bi ka sai mu fita tare.
A'a, ba zan tsaya wannan nuƙu-nuƙun naki in tsaya jiran ki har in je in ɓata lokaci ba, ina da abin da zan je in yi a kasuwa.
Ba fa wani abun zan yi ba, ni fa yanzu ka san ni da gaggawa, yanzun nan zan yi in gama sai mu tafi.
A'a, in kin gama za ki wuce kasuwar in kin shirya, amma ni dai tafiya ta zan yi.
To ka ga ba haka za a yi ba. Kuɗin fa ya za a yi?
Kuɗi? Zan yi miki transfer.
Ai kaji ni ban yarda da transfer ɗin nan, ka san yadda network ɗin nan yake, to in ga alert yanzu nake so in ga alert.
Ba komai.
Sai na zo kasuwan.
Shikenan, ba komai, shikenan. Shikenan?
Shikenan.
Sai na dawo, zancen a dawo lafiya ma ko ai.
Oh, a dawo lafiya.
Shikenan.
Alaikum.
Ya. An tashi lafiya?
Lafiya lau. Alhamdulillah.
Ba wata matsala. To dama zan fita kasuwa ne, shi yasa na ce bari in zo a yi min addu'a a samu albarka in fita.
To madalla, to Allah ya taimaka. A je lafiya da lafiya. Allah shi albarka kuma Allah sa abin da aka je nema Allah ya ba da mai albarka.
Amin. To, Babu wani abun da za a zo miki da shi?
Komai yayi, komai ba abin da babu.
To alhamdulillah. To shikenan.
A da lafiya.
Amin, Allah sa hajiya.
Hajiya, ina kwana?
Lafiya.
Na ce ba, ina so ne ma zan fita kasuwa, so abincin ka a yi da ni don na san kan na dawo ya huce zan ci a can.
Wake tsaya tukunna. Ke, Shukura, sa idonki a cikin nawa. Wai zuwa gidan nan da kika yi? Zaman kasuwanci kika zo yi ne ki dinga tafiya kasuwa ko zaman aure kika zo yi fi sabilillahi? Hmm? Wato kin zama tashi bisu. Duk inda kika tashi sai ki ɗauki mayafi kawai ki kama hanya, ki kama kina ta zarya akan hanya? Sai ka ci a reni mu je biki? Kin zo kasuwa dai, kasuwa dai na ka fitar ki dai a gidan nan dai in na tuna. Kin fita ya fi so 50 a gidan nan yanzu tunda aka kawo ki gidan nan. Wanda ya same ki ne haka ba za ki zauna ki natsu ki zaman aure ba?
Hajiya, ai ba za ki gane ba, kin san ke old model ce. So mu kuma yara ba ma son zama cikin gida, kullum mutum yana cikin gida ai bai kamata ba, shi yasa muke ɗan fita yawo. Amma ke ai shekaru sun ja ba za ki yadda da hakan ba.
Ni ce all modern din sai ka ce wata tsohuwar bitil? Eh? Ni ce all modern?
A'a, ba haka nake nufi ba, ina nufin shekaru sun ɗan ja.
Haka, haka aka yi.
Akwai abin da zan taho miki da shi ne? Kawai bari sai na dawo ko?
Au. Kuma da gaske tafiya kika yi. Ikon Allah. Taɓ ita. Na ɗauko ruwan dafa kaina ni kam. Na shiga uku. Wannan wani irin masifa na kawo wa kaina a cikin gidan nan. Daga wannan sai wannan, daga wancan sai wannan. Ta. Kasa.
Ke, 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 me haka? Me haka? Ba ki gani na ne akan hanya zan wuce?
To ai ni ban ga komai ba.
La. Kamar ya biki ga komai ba.
Ban ga kowa ba.
Muna ƴaƴan masu gida, ki zo ki shantake ki miƙe ƙafa kina abin da kika ga dama a cikin gida.
Allah sarki, ashe ku ne? Na ji cewa kun jefa fasar ku har sau biyu ba ku kama ba. Shine kuma za a huce kaina?
Ko ba mu isa ba ne.
Sannu fa. Kin ga, ki bi ni a hankali. Ni ba sa'ar ki bace. Ko hajiyan gidan nan da hankali take bi na, wallahi in baki hankali ba sai in saki bar gidan nan. Baki san ni ba ne. Ni ba yayata bace.
Allah, to ke zan ce maki taka a sannu. Idan ba haka ba, sip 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 zaki wa jarot.
Allah sarki. Gashi kuma ni ban da lokacin ki, don mijina yana jira na zan je kasuwa, kar ki ɓata min rai, kin ji?
Ki dai taka a hankali, in ba haka ba wata rana sai na sa an kore ki a cikin gidan nan. Ki ga sokai sokai kamar an ɗaura wa muciya zani. Me ma za a aura a nan gurin dan Allah dan Annabi? Hajiya, zuwa nan in gaya miki ki jama wannan surukar taki kunni, idan ba haka ba ni da ita a cikin gidan nan za a yi ɓatacce.
Wace surukar ta ɗaya a ciki?
Wannan figaggiyar me sunanta ko Shakura ko wace ce ita nake nufi dai.
Shukuran ce figaggiya? Lalle baki da kunya. Allah baki da kunya, baki da ta ido. Ko musƙala zarratin. Ke, ki shiga hankalinki fa. Wato uwar taki ta koya miki kin tsotso tsiyar uwar taki ko ke ma shine zaki zo nan ki same ni kina min wannan magana? Eh?
Hajiya, ni fa ƙarar kawo miki, idan har ba a ɗauki mataki ba zan kama ta in mata tsinannen duka ko a yi rabon gado ba a shirya ba.
Rabon gado ko? A kina da gado a gidan ko? Sha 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 wanda bata san abin da take yi ba. To wallahi ƙarya kike yi. Ki je ki kira uwarki da ita za mu yi. Mara kunyar banza, mara kunyar wofi. Sha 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 mara hankali.
Ni dai na kawo ƙara kuma in ba a ja kunne na rantsi da Allah kama ta in mata shegen duka.
Salamu
Amin alaikum salam.
Ina wuni Hajiya?
Lafiya ne.
Na gajiya.
Na gajiya.
Na same ki lafiya?
Gala.
A'a, Hajiya ba lafiya ba. Ya na ga ranki a ɓace haka, me ya faru?
Me bai faru ba, me baki sani ba? Hmm? Ai kin san abin da yake faruwa.
To, Hajiya, ya zan yi in sani ni da bana gida? Yanzu fa na dawo.
Haka ne. To Shukura, Shukura yau ɗin nan ba don zumunci da muke ake tare da shi ba. Wallahi yau da bata kwana min a gidan nan ba, kuma da sai na sa Haris ya sake ta. Duk abinta sai ya sake ta wallahi ta tafi gidansu.
Subhanallah. Subhanallahi, me ta yi maki Hajiya?
Dan me za ta zo ta dinga ci min mutunci tana wulaƙanta ni? Dan me za ta dinga min abin da ta ga dama? Hmm? Dan me? Ni sa'ad ta ce?
Hajiya ki yi haƙuri, insha Allahu zan mata magana. Allah ya huci zuciyarki, ki yi haƙuri.
Kin ake halin ku ba iri ɗaya ba. Ciki ɗan kuka fito amma kowa da irin halin shi. Kin gani? Amma na Shukuran nan yayi muni gaskiya.
Subhanallahi. To, kin san wallahi yanzu ma Hajiya saboda ke na dawo daga wajen aiki. Na san ba ki ci abinci ba.
Na ci.
Kin sha shayi?
To na sha.
Ba abin da kike buƙata?
Ba.
To, kuma wallahi saboda ke na dawo, to mu je daga ciki. Ki yi haƙuri don Allah.
Da.
Allah ya huci zuciyarki, ki yi haƙuri.
Hai.
Ki yi haƙuri.
Matsala.
Ki yi haƙuri.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini.
Ba Jabir. Ya zan yi wahala in goge maka riga. Duk da ina sauri zan tafi ofis, amma duk da haka na tsaya na goge maka sannan kuma in dawo in idda ka wurga rigan a ƙasa.
Ki ba kya ganewa? Wannan riga na ce ki goge min? Duba fa, kin ga kalar wando na. Blue. Kuma kin je kin goge min baƙar riga. Ina zan da ita? Ke biki san macin kala ba? Kina mace.
Jabir, amma ai sai ka gaya min ga kalar rigan da zan goge maka. Kaga sai na goge maka ba sai na sha wahalan goge wannan ba.
Tunda kina sauri kina son zaki fita yawon ki. Ai dole ki ce komai. Wani aiki kika yi amma goge riga sai ya zama matsala ki kasa ganewa saboda kina sauri sai kin fita. Kawai shine ba na abu ba. Wanda aka yi da ba za ki kuskure ba. Me zan yi da ita to? Tunda ba ita zan saka ba.
Subhanallahi. Yanzu aikin nawa kake kira a mazaunin yawo?
Ki nemo bulu ki goge min.
Kin yi goge ki goge.
Haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini, haɗuwar jini,